Masarautar Kano, wacce ta shafe ƙarni da ƙarni da shekaru aru-aru cikin daraja da tarihi, ta zama dandalin fafatawar shugabanni bisa iko. Amma a cikin wannan takaddama akwai tambaya mai girma: wa yake da ikon naɗawa ko tsige sarki a Kano? Kuma menene wannan rikici zai haifar ga al'ummar Kano da kuma tarihin masarautarta? A shekarar 2020, gwamnan jihar Kano Abdullahi Ganduje ya zargi Muhammadu Sanusi na biyu da rashin biyayya ga dokar gwamnati, shiga siyasa da kuma tozarci ga gwamnati. Bisa hakan ya tuɓe shi daga sarauta. Shi kuwa Sarki Sunusi ya sha sukar yadda ake tsarin tafiyar da tattalin arziki, cin hanci da rashawa, da kuma yadda gwamnati ke watsi da makomar matasa da ilimin yara, musamman 'ya'ya mata. Ya yi kira da a gyara tsarin aure, rage yawan talauci da kare haƙƙin mata. Rikicin ya haifar da rarrabuwar kawuna a cikin al'umma. Wasu na goyon bayan Sarki Sunusi saboda ra'ayinsa na sauyi, wasu kuma na ganin cewa gwamna na da hurumin sauya tsarin da ya dace da manufofinsa. Ganduje ya kafa sabuwar doka da ta rushe masarauta ɗaya zuwa guda biyar, wato Kano, Rano, Ƙaraye da Gaya. Wannan mataki ya rage ƙarfin ikon sarki kuma ya karkasa masarautar. An naɗa Sarki Aminu Ado Bayero a matsayin sabon sarkin Kano. Sai dai bayan kafa gwamnati a shekarar 2023, sabon gwamnan Kano Abba Kabir Yusuf ya rusa dokar tare da mayar da masarauta ɗaya, ya kuma dawo da Sarki Muhammadu Sanusi a matsayin sabon sarkin Kano. Amma ɓangaren Sarki Aminu Ado Bayero suka shigar da ƙara kotu kan cewa ba su yarda da wannan hukunci ba. Bayan haka Sarki Aminu Ado yake samun kariya daga jami'an tsaro da shari'o'i a kotu. Rikicin doka da siyasa ya sake kunno kai a masarautar da take da tarihi mafi tsawo a arewacin Najeriya. A cikin wannan rikici da bai ƙare ba, Sarki Muhammadu Sanusi na biyu da Sarki Aminu Ado Bayero sun gudanar da naɗin galadima daga ɓangarorin nasu na sarauta. Wannan ba kawai dagula lamuraye ba, ya kuma haifar da ruɗani a tsarin sarauta. Shin haka zai kaskantar da tsarin sarauta ko kuwa zai haifar da rarrabuwar kai tsakankanin masu biyayya ga ɓangarorin daban-daban? Kano ba ta fara da Sullubawa ba. Masarautar Kano ta samo asali ne daga sarakunan Haɓe waɗanda suke riƙe da masarautun tun kafin ƙarni na 19. A shekarar 1807, bayan jihadin Shehu Usman Ɗan Fodiyo, Sulɓawa suka karɓi sarauta daga hannun Haɓe. Wannan canji ya haifar da sabon tarihi wanda ya ci gaba da wanzuwa har zuwa yau. Saboda haka, masarauta ba mallakin wata zuri'a ba ce, ita ce ginshiƙin tarihin Kanawa. A yayin da manya ke fafatawa da sarauta, wa yake shan wahala? Talaka. Tattalin arzikin gari ya durƙushe, kasuwanni sun mutu, jama'a sun rasa kwanciyar hankali. Rikicin na barazana ga zaman lafiya da tsaro, kuma kamar yadda aka gani a jihar Rivers, inda rikicin siyasa ya hana gwamnati aiki, to Kano ma tana iya shiga cikin irin wannan hali. A Rivers, rikicin siyasa tsakanin gwamna Siminalayi Fubara da Nyesom Wike ya rusa gwamnati, kuma jama'a sun sha wahala. Idan ba a daƙile wannan rikici a Kano ba, za a iya faɗawa rasa zaman lafiya da kuma ci gaban jihar. Masana sun tabbatar da cewa akwai hanyoyi uku da za a iya bi domin magance wannan rikici. Na ɗaya, hukuncin kotun ƙoli, sulhu tsakanin ɓangarori, sai kuma bin doka da oda. Yayin da masu iko ke rikici, talakawa ne fa suke cikin wahala da kuma taɓarɓarewa. Daɗaɗɗiyar masarautar Kano ita ce jigon tarihi, al'adu da martaba Kanawa. Idan aka bar siyasa ta ruguza wannan, to tarihi zai rubuta a matsayin lokacin da Kanawa suka rusa martabarsu. Ku ci gaba da bibiyar ATN, wato Express Television Network.